أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. السلام عليك يا إمام الحسن المجتبى وعلى أهل بيتك. وبعد، yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A kamar ko yaushe muna da miƙa ta'aziyyar mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna daɗa jaddada ta'aziyyar mu ga Imam Ali Amirul Mu'minin alaihi salam. Sannan muna daɗa jaddada ta'aziyyar mu ga Sayyida Fadimatu Zahra. Muna daɗa jaddada ta'aziyyar mu ga Imam Hussein da dukkanin a'immatul athhar da wannan musiba ta shahadar Imamul Hassan alaihi salatu wassalam. To kamar yadda masu gabatarwa suka yi bayani akan cewa al-Imamul Hassan alaihi salatu wassalam ba rayan munasabarsa ne ba a yi ba. Wato musibar Imamul Husaini ce ta zama wata irin guguwa wacce idan ta zo tana game gari, sai a ga kamar babu wani abu bayan ita. An fuskanta ai. Idan baka manta ba, ai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ma shahada yi bayan fuskantar musibu da yawa. Hakanan Sayyida Fadima salamullahi alaiha ita ma shahada ta yi. Imam Ali shi ma shahada yi. Kuma dukkanin wayannan ranakun ana raya munasabar su. To amma kasantuwar shi, kamar yadda na faɗa, shi al'amarin Imamul Husaini kamar yadda ya tattaro komai da komai gaba ɗaya ne, sai ya zama wata guguwa wanda in ta taso tana lulluɓe duk wani abu, sai ya zama an kasa ganin komai sai ita kawai. Kuma komai ɗin shi ma yana cikinta. Bi ma'ana raya munasabar Imamul Husaini tana cikin raya munasabar shahadar manzon Allah da ta Sayyida Zahra da ta Imamul Hassan alaihi salatu wassalam. To kamar yadda muka sha karantawa, shi Imamul Hassan alaihi salatu wassalam dama ya riga ya yi bayani akan cewa kamar yadda aka ruwaito da wani hadisi daga Imamu Bakir alaihi salam dangane da Imamul Hujja ajjalallahu ta'ala farajahu sharif, akan cewa to shi Imamul Mahadi yaya rayuwarsa za ta kasance ne bayan cewa bayan ya riga ya yi ayyukan da ya yi, duk duniyan nan ta cika da gaskiya da adalci da imani da musulunci. Daman zai yi rayuwa ne, zai mallaki duniya tsawon shekaru 309. Idan ka ɗauki wayannan shekaru guda 309 nan, wato a muƙaddimar wannan hadisin da nake so in yi da shi shine ana so a tambayi Imamul Hassan ne dangane da shahada. An gane wani abu mai kama da to shi Imamul Hujja ai kaga kenan shi tunda yanzu duk duniyan nan ta zama babu wani abu sai musulunci, to shi kuma yaya zai kasance? Akwai waɗanda za su shahadantar da shi ko akwai wani abu daban? An gane? To saboda haka shine yake cewa shi Imamul Hujja bayan ya zama ya mallaki duniyan nan wato tsawon shekaru 309, tsawon shekaru 309, kaga adadin da Ashabul Kahfi suka yi kenan a cikin kogon nan ko? To saboda haka haka Imamul Hujja zai yi. To bayan ya yi wannan, to ya rayuwarsa za ta kasance kenan? To shine sai Imamul Hassan alaihi salatu wassalam ya yi bayani, sai yake cewa wallahi laqad ahida ilaina rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Yace haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya riga ya yi mana alƙawari akan cewa anna hadha al'amr, wannan al'amarin, bi ma'ana abin da yake nufi da wannan al'amarin a nan shine wato al'amarin imama. An fuskanta ai, al'amarin imamanci da jagorancin mutane to zai kasance ne a bisa wato ainihin ahada ashara imama min wulidi Ali wa Fatima. An fuskanta? Zai kasance daga wato yanda za su mallaki wannan al'amarin na shugabanci da imamanci, to zai kasance a wajen wato imamai su 11, dukkaninsu daga 'ya'yan Ali ne da Fatima. Dukkaninsu daga 'ya'yan Ali ne da Fatima. An gane ko? Sai ce to amma a lokacin da yake so zai ba da wannan amsar, an fuskanta ai, ya ce min wulidi Ali wa Fatima, sai ya ce ma minna illa masmum aw maqtul. Ya ce dukkaninmu babu wanda daga cikin mu face wanda za a sa mishi guba ya yi shahada ko kuma wanda za a kashe shi. An fuskanta ai. Saboda haka shine Imamul Hassan ya ci gaba da cewa hatta shi kansa Imamul Hujja ɗin, ajalallahu ta'ala farajahu sharif, shi ma ɗin zai yi shahada ne, zai yi shahada ne. Aka ce wata mace ce za ta kashe shi, za ta sare shi, laha lihiyatun ka lihiyatin rijal, tana da gemu kamar yadda maza suke da gemu. Siffar matar da za ta sari Imamul Hujja kenan yayi shahada. Saboda haka shine Imamul Hassan yake gaya mana wannan, yake ba da amsa cewa bayan Imamul Mahdi ya yi wayannan shekaru 309, to shi ma ga yadda zai kasance. Saboda haka sai a nan ne yake gaya mana wannan hadisin, ma minna illa masmum aw maqtul. Saboda haka ko dai ya zama a cikin su 11 nan imaman nan, ko dai ya zama wanda aka sare shi a yi masa rauni a waye da sauransu ya yi shahada, ko kuma wanda za a sa masa guba ya ci ya yi shahada, kamar shi Imamul Hassan alaihi salatu wassalam. Yanzu kaga ya amsa ta fita ko? To saboda haka kamar yadda aka sani cewa shi Imamul Hassan shi ma al'amarinsa wani al'amari ne wanda yake mai girman gaske, kuma lallai sha'anin Imamul Hassan wani abu ne wanda shi ma inda za a ce za a yi masa tsari na irin yadda ake gabatar da zaman juyayi na Imamul Hussein alaihi salam, to zai iya ɗauka, saboda akwai gaɓoɓi daban-daban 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 da ya kamata mu kalle su a matsayin darasi. Sannan kuma kamar yadda ake karantawa cewa kowace nukuɗa idan aka karanta ta, to ka zo ka auna ta da kanka, sai ka fitar da natija. Ba wai misali kawai ka ji an karanta maka ruwaya ko an baka labari cewa ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, shikenan kawai sai ka ɗauka labari aka baka. To ba haka bane. Yanda abin yake shine ka ɗauki darasi. Kamar yadda aka sani cewa shi Imamul Hassan alaihi salatu wassalam, a lokacin da Mu'awiya ya tabbatar kuma ya fahimci cewa wato matsayin Imam Ali alaihi salam yanzu fa yayi intiƙali zuwa ga Imamul Hassan alaihi salatu wassalam. Saboda haka kenan yanzu akwai mummunan haɗari a tattare da shi idan bai yi ƙoƙari ya ga cewar ya shafe Imamul Hassan alaihi salatu wassalam daga doron ƙasa ba. To amma Imamul Hassan yana tare da mutane da yawa, sannan a mutanen nan nasa har ma akwai waɗanda ya ayyana a matsayin shugabannin rundunoni da wakilansa, kamar yadda aka sani. To yanzu Mu'awiya wanne irin mataki zai ɗauka don ya cimma nasara akan abin da yake so ko akan abin da yake ganin wannan abin shine nasara? Saboda haka ya yi amfani da abubuwa na dasisa da makirci iri-iri. Daga cikin abubuwan da ya shirya shine, kafin batun maganar a zo kan shahadar Imamul Hassan alaihi salatu wassalam, ya dinga aika mutane waɗanda suke masu bincike, waɗanda matakin farko shine ya samar da mutane waɗanda su waɗannan mutanen Aikinsu shine su je su samo masa bayani na irin kwalitin da almajiran Imamul Hassan suke da shi. Wa'anne irin mutane ne tukunna, ko masoya duniya ne, masu kwaɗayi ne, matsorata ne, ba sa son yaƙi ne? Kaga idan ya samu wannan, mutum ne wanda yake makirin gaske. Saboda haka matakin farko kenan. To ya yi wannan kuma ya samu bayanai. Sannan daga cikin kwamitin da ya kafa shine akwai mutanen da su aikinsu shine su je su shirya makirci da dasisa da yaudara a cikin mutanen Imamul Hassan alaihi salatu wassalam. Sannan daga cikinsu akwai waɗanda ya tura su domin su samo masa bayanai na wasu daga cikin manya-manyan almajiran Imamul Hassan waɗanda yake shugabanni ne a cikin mutanensu, kamar malam wane ko kwamanda wane, yaya yanayinsa yake, mutum ne ɗan duniya, mai kwaɗayi ne, me ya fi so? Shi sa malaman tarbiyya suka ba mu cewa mutum yana daga cikin security na imani, kada ka yarda a gano wani abu da ka fi so. Kar ka yarda a gano wani abu da ka fi so, ka zama wannan shu'umin. A ce yanzu wane a duniyan nan ya fi son ya fi son abu kaza, to kar ka yarda da wannan. Idan har ka yarda aka san wannan, to yanzu baka da security, ka canja wani abun, saboda za a iya shiga ka ta nan gurin. To saboda haka daga cikin kwamitin da ya naɗa akwai waɗanda ya ba su kuɗaɗe masu nauyin gaske domin su je su baiwa Ubaidullahi bin Abbas, wanda yake shi shugaba ne na rundunar Imamul Hassan ma alaihi salatu wassalam. Kuɗaɗe ne masu nauyi. Ubaidullahi bin Abbas, ba wancan ɗan Ziyad ba. Kaga dai mu wannan sunan bai karɓe mu ba, dukkanin su la'anatullahi alaihi ma. Saboda haka da kuɗaɗe masu nauyi Mu'awiya yi amfani. Sannan idan ya karɓa, ku yi mishi alƙawari zan bashi bi miliyon dirham idan ya bar Imamul Hassan ya zama yana tare da Mu'awiya. Kaga bayan an bashi kuɗi masu nauyi, yanzu kuma an yi masa alƙawarin dirhami miliyan. Kaji fa, yanzu a wancan lokacin lissafin miliyan fa ba fa ƙaramin kuɗi ba ne. Lissafin miliyan fa ba fa ƙaramin kuɗi ba ne, amma an yi masa alƙawarin dirhami miliyan in dai har ya bar wato ainihin Imamul Hassan ya dawo yana tare da Mu'awiya. To saboda haka haka nan aka ci gaba da tattara mutane da irin wannan makidar da wannan abubuwan da Mu'awiya ya dinga yi, sai da ya tara kimanin mutum rinduna wanda suke cikin rindunarsa suke tare da shi, kowa ya saye shi ya zama, sai da ya samar da mutum wato 80,000, mutum 80,000. Mu'awiya yana da wannan duk, kuma da irin wannan hanyoyin ya zama ya mallake su. To bayan nan kuma sai irin abin da ake ce mishi propaganda, irin yaɗa labaran ƙarya, haka ne ko? Yaɗa labaran da ba haka suke ba. Yana da ƙwararru shi ma wajen yaɗa irin wannan. Bayan ya samar da irin wayannan abubuwan, sai kuma aka dinga yaɗa maganganu, ai Imamu Hassan ma da kansa ma ya nemi Mu'awiya su yi sulhu a cikin sirri, ba wata magana yanzu, ba wata matsala yanzu tsakanin Imamul Hassan da Mu'awiya, ba maganar wani batun yaƙi, saboda Imamul Hassan da kansa ya wannan. Wannan abin ya yi tasiri sosai, ya yi tasiri sosai a cikin mutane, har sai da ya zama yanzu an ƙyale Imamu Hassan alaihi salatu wassalam bi majmu'a qalila min shi'atihi wa muhibbihi. An gane ai, daga 'yan shi'arsa da masu sansa sun zama duk an yaye mutane. Kaga ashe kenan idan ka kalla zaka ga cewa kamar yadda ma idan Imamul Husaini yake cewa ban taɓa ganin sahabbai irin nawa ba. To yanzu sahabban Imamul Husaini zaka zo musu da kuɗi? Lokacin da Aka zo wa da Zuhairu tayin kuɗi, me ya faru da shi da wanda ya zo ya nema bayanin? Ai haka ya soke bakinsa, ya huda shi, ya faɗi, ya ce mara kunya, ya ce ni za ka yaudara da kuɗi? Amma kaga shi wannan da aka kawo masa ya karɓe, sannan kuma aka yi masa alkawarin dirhami miliyan, ya yadda ya janye. Kaga abubuwan Imamul Hassan ya ga fa abubuwan takaici daban mama, saboda babu abin da ya fi komai takaici irin mutumin da kake ganin sika, wanda baka taɓa tsammanin zai aikata kaza ba, kuma ya zo ya aikata kaza ɗin. Babu abin da ya fi komai ƙona rai irin wannan damuwar. Sai ya zama son duniya ya janyo wayannan mutanen gaba ɗaya sun bar Imamul Hassan a cikin wannan musiba. Kuma wayancan yaɗa jita-jitan ya yi tasiri sosai. To a wannan lokacin da Mu'awiya ya ga irin wayannan abubuwan da suka faru, to sai ya zama kuma yanzu suna ta ƙoƙari na sai sun ga sun kashe Imamul Hassan. An ta aunawa aunawa, ba wai lokaci guda ne aka je, ita ma kwamiti aka naɗa mata, za mu zo gurin. Suka je suka same ta, ita wannan matar, kuma ita ma ya kawo dalilan da ya sa ma ta karɓi wannan abin har ta aikata. Kuma duk irin wa'annan abubuwan, idan mutum bai yi ƙoƙari ya yi yaƙi da zuciyarsa ba, su ne suke halakar da mutane. Ai su suke halakar da mutane, ka gani ko? To saboda haka wani adadi mai yawa a kai hari, a ƙulla makirci, lokaci kaza, lokaci kaza a yi abin nan, za a afka Imamul Hassan lokaci guda. Duk dai an yi irin wayannan abubuwa ɗin, tare da cewa fa Imamul Hassan ya tsaya a gaban mutanen nan, ya yi musu cikakken bayani akan jita-jitan nan da Mu'awiya yake yaɗawa da ƙarerayin nan, ya musu bayani fa. Amma wannan abin ya riga ya yi mu tasiri mai yawa a cikin wato ƙwaƙwalen masu rauni. Don haka yanzu ba sa ganewa. Al'imamul Hassan ya wa mutane bayani, amma kuma ba sa fahimta. Idan ma sun fahimta, wani abu da yake cikin zukatansu ya sa ba za su abun nan ba, saboda zukatan ne a rufe. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin menene aqfaluha. Zukatan ne suka zama a kulle suke, ka gane ai. To saboda haka, wa bidhalika wajada al-imam al-Hasan nafsahu wahidan faridan ma shi'atihi al-qalila. Saboda haka sai Imam al-Hasan ya samu kansa wato shi kadai, wahidan faridan, kamar yadda Imam al-Husaini alayhi salam ya tsinci kansa a haka. Kaga shi nasa sahabban dukkanin su kashe su akai, sai ya tsinci kansa wahidan faridan ko? Shi kuma Imam al-Hasan, shi ba shi nasa sahabban ba kashe su akai ba, na an saye su. Wanne yafi bakin ciki dan Allah? Kai wani ga kani da kai yanzu yadda muke da kai, amma dai haba, ai wannan abun zai iya sawa ma mutum ya haɗi zuciya. Wallahi zai iya sawa mutum ya haɗi zuciya. Kuma wallahi duk mutumin da yake son duniya zai iya irin wannan abun da suka yi. Kaga kenan bambanci a nan. Su sahabban Imamul Husaini bai tsinci kansa wahidan faridan ba ko, sai bayan duk ba sa nan. Kai furucin su ma makaruhi ba zai same ka ba sai bayan an kashe mu. Amma su wa'annan ga su keke da keke an saye su da kuɗi miliyan, dirhami miliyan, dirham miliyan fa a saye kwamandan runduna da ita. To bayan Imamul Husaini alaihi salam, sai ya fuskanci wasu abubuwa masu girman haɗari da shi assa, abubuwa guda biyu. Abu na farko shine haɗarin Mu'awiya. Yanzu Mu'awiyan nan ya riga ya zama fitina, nema yake gabaki ɗaya dame duniyar da ita. Sannan kuma haɗari na biyu shine haɗarin Khawarij da kuma wa'yanda suke gafalallu. To yanzu menene, me za a yi? To kar mu manta almajirin Imamu Ali ne. Imam Ali alaihi salatu wassalam, daga cikin dalilan da ya sa bai zare takofi tun a matakin farko ba, lokacin da aka zo aka afka wa gidansa, aka kashe iyalinsa da sauran abubuwan da suka faru, daga ciki shine dalilansa akwai sababbin musulmi. Yanzu sababbin musulmi idan suka ga farin fari Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yana barin duniya, gashi musulmi sun fara yin yaƙi da takofi a tsakaninsu, to za su koma gidan da suka fito. Shi kuma kamar yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yake bil mu'minina ra'ufur rahim, to haka shi ma Imam Ali bil mu'minina ra'ufur rahim, zai iya ɗaukan dukkanin wata musiba da dukkanin wani bala'i saboda a tseratar da imanin ko da ko ‘'yan ƙalilan ne. To sai ya zama Imam Ali bai ɗauki mataki ba, bai zare takwafi ba a farkon fari. To saboda haka yanzu shi kuma Imam Hassan mai isa ya yadda da wannan abin da ake ce masa, wannan matakin da ya faru tsakanin shi da Mu'awiya wanda ake ce masa na sulhu ko? To abubuwa ne da yawa. Imamul Hassan ya yi gudun cewar wannan yanayin nasa, wannan al'amarin ci gaba yake yi. To idan wannan abin ya ci gaba, su wane ne za su yi nasara? Su wane ne za su ci ribar wannan abin? Ya ce cewa fayastaghillun nasara wal yahud, da nasara da Yahudawa to za su ci ribar wannan yanayin da ake ciki. An fuskanta ai. To saboda haka shine sai Imamul Hassan alaihi salatu wassalam sai ya ga cewa ya zaɓi wato ainihin a yi wannan sulhun. To shine dalili na farko. Kuma sannan Mu'awiya da kansa ya aika wa Imamul Hassan alaihi salam akan cewar ya shirya ai hakan. Kaga ai haihata min nadhilla ta zo ko? Tunda ai tun fa Imamul Hassan ba shi ne ya rubuta wa Mu'awiya ya ce ka zo mi sulhu akan kaza da kaza ba. An fuskanta ai. Saboda haka kaga inda a ce Imamul Hassan ne ya aika masa, to zai zama akwai wani abu na zilla. To sai ya zama shi ne da kansa ya nuna cewar ya aika masa a rubuce akan cewar ya shirya a yi hakan. To bayan nan abu na biyu na yardar Imamul Hassan da wannan abun shine adami wujudi jaihin kafin lil harbil Muawiya. Imamul Hassan ba shi da rinduna cikakkiya wadda zai iya amfani da ita wajen yaƙar Imamul wanda zai iya yaƙar Muawiya. Ba mataimaka ko ba wa'anda za a yi aikin da su, babu wa'anda za a iya yin aikin da su, kowa gashi ga yadda ya zama. To saboda haka abu na gaba shine sharaɗi na gaba, an gane ko, dalili na gaba shine shi Muawiya, sai Imam Hassan ya yadda da wannan abun da wa'annan ra'ayyukan. Saboda haka sai Imam Hassan ya aika shi ma tasa risala ɗin akan cewa ya yadda a yi wannan sulhun, amma alama jamu'atin min shurut, wato akan wa'annan tarin wato sharɗan ya yadda cewar mu kalli wayannan abun fa. Wato daman kamar yadda muka sani cewa su fa mutanen nan dama can Yahudawa ne. Yahudawa ko dama saboda warware alkawarinsu da duk wani ƙuduri Allah ya tsine musu albarka. Fa bima naqadihim mithaqahum la'annahum ko saboda yawan warwarewa, shi yasa bai kamata mutum mumini ya zama yana warware alkawari ba. Idan ka san in kai alkawari ba za ka cika ba, to kar kai alkawarin kawai, kawai kai shiru, domin warware alkawari siffa ce ta mutanen da Allah ya tsine musu. Bai kuma kamata mumini ya zama yana da irin wannan ba. To saboda haka Imamul Hassan ya yadda akan wayannan sharuɗan wanda ya zama wajibi Muawiya ya yadda da su. Idan bai yadda da su ba, to wala Allah inda bai nuna cewar ya yadda da su a bisa yaudara ba, to malamai suka ce Imamul Hassan zai ɗauki wani matakin ne ba wannan ba. Saboda haka ga sharuɗan. Sharaɗi na farko daga cikinsu shine Muawiya zai yi aiki da littafin Allah da kuma sunnar manzon Allah. Ko zai yi aiki da littafin Allah da sunnar manzon Allah. Shi kuma wannan abun ne a zuciyarsa? Ba wannan abun ne a zuciyarsa ba.
Idan aka ce da kai, na farko dai tunda ba lokaci aka ɗauka mai yawa ba, mutane sun san, yawanci sun san menene sunnar Manzon Allah, to su ga ita ake yi. Mutane kuma yawanci sun san Alƙur'ani, to su ga shi Alƙur'anin nan yanzu shi ake ɗabbaƙawa, da shi ake yin aiki. Saboda haka Imamul Hassan ya ce sharaɗinsa na farko shine wannan: Mu'awiya zai yi aiki da zai dinga yin aiki da littafin Allah da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Na farko kenan. Abu na gaba, Imamul Hassan alaihi salatu wassalam ya ce yanzu kuma ka kunna wani abu. Sharaɗi na gaba shine ya ɗauke zagi na Imam Ali alaihi salatu wassalam wanda aka ƙwarishe tsawon lokaci ana yi akan manabir, akan mumbarurruka. Kamar yadda muka sani cewa Mu'awiya sun assasa zagi da tsinewa Imam Ali alaihi salam lokacin da ake gabatar da huɗuba. Saboda haka Imam Hassan ya ce a daina wannan zagin. Sharaɗi na gaba kenan bayan wancan yin aiki da Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah. Saboda haka sharaɗi na gaba, to ya zama yanzu an ɗauke wannan zagin da ake yi, a ɗauke shi, a daina shi. An fuskanta ko? Sannan kuma sharaɗi na gaba, Imamul Hassan alaihi salam ce to wajibi ne a ƙyale 'yan Shi'a su huta, sannan kuma a daina kashe su. Ya daina kashe 'yan Shi'a, dole ne ya daina kashe 'yan Shi'a. An fuskanta ko? Sannan kuma abu na gaba, ya zama wato Imamul, wato kada ya yadda shi Mu'awiya kenan, kada ya yadda ya yi wa kowa alkawari bayan shi, ma'ana kada ya kafa halifa ya ce to bayan shi ya mutu to yanzu ɗansa ne Yazidu kuma zai ci gaba, to kar ya wannan. Wannan sharaɗi ne, dole kar ya yarda da wannan. Kaga ku ai abu ne mai wahala ko? Daga cikin wayannan sharuɗan, to da sauran sharuɗa manya da ƙanana, tunda dama sharuɗan sun kasu kashi biyu kamar yadda wasu daga cikin malaman tarihi suka faɗa. To amma daga ƙarshe me ya faru? Mu'awiya sai da ya tara mutane a gaban mutane ya ce ala, ku saurara. Bayan ɗan lokaci fa kaɗan, bayan ɗan fatara kaɗan fa, bayan ‘yan fatara kaɗan, bayan ɗan lokaci kaɗan, ya tsaya a gaban mutane yana cewa ku saurara, wa innal Hasana bin Ali qad ishtarada alaina shurutan hiya tahta qadami. Ko ba haka ba? Yake cewa Hassan ɗan Ali ya sharɗanta mana sharuɗa, amma wa'annan sharuɗan yanzu suna ƙarƙashin takalmina. Yanzu abin da yake ƙarƙashin takalmi ya sunansa? An take shi kawai. Duk wayannan abubuwan kuma lokacin da Imamul Hassan ya kafa wayannan sharuɗan, da gaggawa Mu'awiya ya yarda, nan da nan ya karɓa kawai, ya yarda. Amma bayan ɗan lokaci kaɗan ya faɗa, Hassan ɗan Ali ya sharɗanta mana wasu sharɗa, saboda haka don haka kawai amma mun take su. Saboda haka sai aka ci gaba da wannan abubuwan zagin Imam Ali alaihi salatu wassalam da kashe 'yan Shi'a duk inda aka same su. Duk inda ɗan Shi'a yake kashe shi ake yi. An fuskanta ai. Sannan bilhassali ma Mu'awiya sai ya umarci ma'aikatansa da su dinga kewayawa wajen garuruwa da gefen garuruwa. An fuskanta ko? Duk inda suka samu mutum ma ya ruwaito wani hadisi wanda wannan hadisin yana nuna falalar Ali, in dai aka same ka, to kawai hukuncin ka a kashe ka, hukuncin ka a kashe ka. A ji ka ka ruwaito hadisi, ko da kuwa ana ruwaito hadisin falalar albasa, ko ba haka ba ne? Tunda daga cikinsu akwai ƙwararru wanda albasa ma sun mata. Wani mutum ya je daga Maka ya kai, ya ɗan kasuwa ne, ya kai albasarsa Madina, ta ƙi sayuwa. Ya ɗauko, sai wani ya bashi shawara yake cewa kana son albasan nan ta ƙare ce, to ka nemo wane, wanda ba sai na faɗi sunan wanan ba.
Ya ce in ka same shi kai bayani, kayanka sun ƙi ƙarewa, zai maka yadda za ka yi. Da ya je suka tsadance, ya bashi abin da zai bashi, shikenan sai ya fito ya tara mutane, tunda dama mashahuri ne wanda in dai zai buɗe baki za a ji ya ce manzon Allah ya ce. Ya ce sami'tu habibi Rasulallah, ka ji fa, na ji masoyi na manzon Allah ya ce duk wanda ici albasar Maka to aljanna ta waje ba gare. Albasa za ta ƙare? Ai zuwa aka yi aka wawashe albasa, aka wawashe albasa, sai da aka wawashe ta aka cinye ta, sannan aka zo kuma aka dinga layin biya. Kai da aljanna ta waje ba a kanka. Albasa fa an kawo falalar albasa, amma abin mamaki sai ga Mu'awiya ya sa ma'aikata suna kewayawa a ɗarafin gefukan garuruwa da wurare, wanda in dai mutum ya manta su Utuba, su Shaiba, duk 'yan Maka ne, su Abu Lahabi. Yanzu Abu Lahabi za a ce bai taɓa cin albasa ba? Ba ɗan Maka ba ne? Kenan yanzu shi ma wajabat lahul janna, aljanna ta wajaba a gare shi. Sai ya zama al'ummar da suke ruwaito ruwayar falalar albasa, yau kuma an waye gari an yanke hukuncin cewa yanzu duk wanda ya ruwaito wani hadisi wanda wannan hadisin yana yin magana akan Ali ɗan Abi Talib alaihi salatu wassalam, to saboda haka kawai ya zama an kashe shi. Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu kuma shine duk kuma wani hadisi da aka same shi wanda wannan hadisin yana wato an ruwaito shi ne akan wata dasisa akan falalar Imam Ali da iyalan gidansa, to ɗayan biyu, ko dai wato a ƙwaci a ɗauke wannan falalar a danganta ta da wani, ko kuma a shafe hadisin, ko kuma a ƙaryata shi kawai, a ƙarfafa shi. Saboda haka nan Mu'awiya ya ci gaba da wasa da tarihi na musulunci, yana keta mutuntaka, yana zubar da jini kawai. Haka ya ci gaba da yin irin wayannan abubuwa ɗin. Duk da irin wayannan abubuwan ba su ishe shi ba, kuma bai samu nutsuwa ba, har sai da ya zama yana yin sa'ayi domin ya zama ya kashe Imamul Hassan alaihi salatu wassalam. Saboda me? Imamul Hassan alaihi salatu wassalam bayan abin da ya faru ya ɗauki matakai ne na biwa almajiransa waɗanda suka ɗan rage tarbiyya ta addinin musulunci da addu'o'i da abubuwa iri-iri na tarbiyyar ruhi, domin su zama ma'aikatan gaskiya masu kuma yaɗa ta. Wannan shine matakin da ya ɗauka. To amma duk da haka Mu'awiya bai ji cewar yanzu ya abin nan ba, ya nutsu ba, ma damar Imamul Hassan alaihi salatu wassalam yana da wato rayuwa a jikinsa. To saboda haka Mu'awiya sai ya sake haɗa wani kwamiti ɗin bayan ya yi iya iyawarsa ta kowace irin hanya da yake so ya ga ya kashe Imamul Hassan, sai wannan hanyar ta kauce, sai abu ta nan, sai wannan hanyar ta kauce. Saboda haka sai tunani na biyu na cewa to yanzu bari ya samu wasu wato mazaji daga cikin mutanensa. Abinda waɗannan mazajen za su yi shine wato su je su sami matar Imamul Hassan alaihi salatu wassalam, wacce ake cewa da ita Ja'da binti Ash'as. An gane ai. Idan suka same ta to su je su yi amfani, su je wato dama lokacin da suka je suka same ta ɗin da wa'annan alƙawuran da suka yi mata, to su ita ma sun same ta da irin nata mummunan halin. Saboda haka babu yanda za a yi mutumin da yake mutumin arziki, mutumin Allah, ka zo masa da mummunan aiki irin wannan ya ɗauka. Babu yadda za a yi ɗauka, babu yadda za a yi ya ɗauka. Saboda haka a wannan lokaci da suka same ta, ita ma sun same ta tana a shirye take da ta yi haka. Ma'ana a shirye take da ta yi haka. Da ita Da babanta da ‘'yar uwarta, dukkaninsu waɗannan mutane ne waɗanda dama kowanne inda za ka ba shi dama, ka ba shi kwangila ya kashe maka Imamul Hassan, zai iya yi. Wace irin rayuwa ce wannan da aka daɗe a cikinta, ta mugun hali da son duniya da kwaɗayi? Saboda haka tana da isti'idadi, daman ta shirya hakan ne, ta shirya hakan ne. To bayan an gama shirya wannan tare da yi mata alƙawuran da aka yi mata, kowa ya sani. Saboda haka sai Mu'awiya sai ya aika wa sarkin Rum mutum, ya ce abin da yake buƙata shine a haɗa masa wata irin guba wacce take mai kashewa. Guba yake so a haɗa masa, guba mai kisa. Kuma sannan ya ba shi labarin cewar idan ka je ka gaya masa cewar ya ba mu, ya a haɗa mana guba mai kashewa, to kuma ka ba shi labari cewa annahu yuriduhu libni nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Me za a yi da ita? Ka gaya masa wannan gubar fa ɗan manzan Allah ne sallallahu alaihi wa sallam za a shayar da shi. Shi kuma sarkin Rum musulmi ne? To shi kenan. Saboda haka fafariha malakun Rum, saboda haka sai ya farin ciki. Shikenan, wanda yake cewa musulmi ne shi yanzu gashi ya zo ya ce in haɗa masa guba, kuma ma har ma ya gaya mana cewar ma misali wannan gubar idan an haɗa min ita ga abin da zan da ita, wanda na fi ƙi za a shayar. Ai kaga ta musamman za a yi ko? Kaga ta musamman za a yi, ta musamman za a yi gubar. An fuskanta ai. Saboda haka ya yi farin ciki, sannan kuma ya ji cewa da sannu zai kuɓuta daga mafi girman muhimmancin ramzi na musulunci. Idan yanzu an kawar da imami, Imamul Hassan alaihi salatu wassalam, to shikenan yanzu su dama kafurai ne su. Kar mu manta dama babu yanda za a yi tun daga lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗaga hannun Imam Ali ya ce man kuntu maulahu fa haza Aliyu maula. Allah ya yi bayani ko ya ce al yawma ya isa alladhina kafaru min dinikum ko fala takshawhum wakhshawni al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam menene dina. Kafirai tun daga rannan sun yanke tsammani fa in dai kafiri ne bai isa ya shirya planning a ci wani abu wanda akan musulmi ko wani mumini ba. Wannan sarkin Rum ɗin ba zai taɓa yin tunanin cewar yana da wata hanya da zai iya shirya guba da za a kawo ta har a zo har a biyo Imamu Hassan har ya shahada ba. Bai isa ba, baya da wannan basira, ba zai iya wannan ba. Sai dai munafukai, munafukai, saboda shi munafiki ya fi kafiri, shi yasa har a mazaunarsu ma ba ɗaya ba. Innal munafiqina fi darakil asfali minan nar walan tajida lahum menene nasira. Shi munafiki har abada ba zai samu mai taimako ba, kuma shi yana can ƙasan ƙasan wuta. Ka gane ai. To saboda haka bayan ya yi farin ciki, saboda haka sai ya zama wato aka yi wannan wato ainihin gubar. Bayan an yi wannan gubar, da zuma aka yi ta. Ita gubar da zuma, a cikin zuma aka zuba gubar. To haka nan lokacin da aka zuba ta kuma tare da dukkanin abubuwan da aka yi, wasaƙa bihil Imamul Hassan alaihi salatu wassalam, kuma haka ta shayar da Imamul Hassan wannan gubar da aka karɓo daga wato ainihin Rome bayan an tura ta. Kaga a farkon abin da Imamul Hassan ya fara gamuwa da shi matakai ne kusan guda biyu. Abu na farko, sai ya zama Imamul Hassan ya fara furtar da hanjinsa, ba hantar sai fara furtarwa ba. Wacce irin guba ce za ta dagargaza ma hanji har ta fara fitowa ta baki kana tofar da ita?
Bayan nan sai kuma hanta. Lokacin da hantarsa ta zama ta yi wato yanki-yanki, daddatsewa ta yi hantar Imamul Hassan alaihi salam, sai ya zama ta daddatse ta yadda yana furtar da ita ta bakinsa mai albarka. To a wannan lokacin da Imamul Hassan ya fara wannan, sai ya nemi Imamul Husaini alaihi salatu wassalam ya zo. Bayan ya yi masa doguwar wasiya da bayanan da babu lokacin da sai an karanta, ya ba shi mawarifin nubuwa, wato wannan gadon na nubuwa, tabut mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhul mala'ika. Yanzu za a yi handing over, an gane ai wannan tabut ɗin, ai kaga ya bashi ko shi sa shi ma Imamul Hussein da zai tafi sai ya biya Ummu Salama, tunda kaga shi ba zai ma samu damar da zai kira wa Imamu Zainal Abidin ne ya bashi ba, saboda haka sai ya bashi wannan. To bayan ya bashi, kamar yadda Imamu Ali alaihi salam ne ya gaya masa, ya ce idan kaga ka fara tofar da hanjin cikinka, hantarka ta daddatse, ka fara zubar da ita ta bakinka, to ka kira ɗan uwanka Al-Husaini alaihi salam ka bashi wannan. Imamu Ali ne ya masa wannan wasiya. Saboda haka Imamul Hassan ya kirawo Imamul Husaini alaihi salatu wassalam. An yi abubuwa na ban tausayi. Imamul Husaini ya yi kuka ƙwarai da gaske, shi ma kuma ya gaya masa maganganu. Da cikin maganganun da yake gaya masa, yanzu gashi kai kana yi min kuka, amma kuma kai baka da irina wanda zai maka kuka. In dai irina ne, babu wanda zai maka wannan. Saboda haka sai ya masa sauran wasiyoyi duk ya gaya masa. Daga cikin wasiyoyin da ya masa akwai matarsa, yake cewa idan sai ya ambace ta, shi Imamul Hassan ɗin ɗaya matar tasa, sai ya ce kada ka bar ta ta bar gidan nan. Abin da nake nufi shine idan ne shahada, ita ka aure ta. An fuskanta? Saboda haka daga cikin matan Imamul Hussein akwai matar Imamul Hassan. A nan gurin ya masa wasiya, ya ce da shi ya aure ta, kar ka bar ta ta bar gidan nan, ita ka aure ta, da shauran wasiyoyin nan ne da ya kawo. To saboda haka a wannan lokacin dai Imamul Hassan alaihi salatu wassalamu ya yi shahada, amincin Allah ya tabbata a gare shi, ranar da aka haife shi, da ranar da imamanci ya hau kansa, da ranar da ya komawa ga Allah subhanahu wata'ala. Sai dai kamar yadda muka sani, Allah ta'ala ya faɗa: wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadlihi wa yastabshiruna billazina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ita shahada wani matsayi ne da Allah maɗaukacin sarki yake bewa bayinsa zaɓaɓɓu, saboda ita shahada ba mutuwa ba ne, wata rayuwa ce da Allah ya zaɓe ta don ya biwa wasu daga cikin bayinsa zaɓaɓɓu waɗanda yake ƙauna. Shi yasa dukkaninsu sahabbai, dukkanin imamai gabaki ɗayansu, dukkaninsu shahada suka yi. Ai kaga shi sa tun farko aka yi wa Imamul Hassan ɗin tambaya cewa to ya batun maganar kuma Imamul Mahadi ko, tunda shi yanzu zai shekara 309 yana yin mulki a duniyan nan, to kuma shi yanzu wa ya isa ya shahadantar da shi? Sai aka ce hashi, saboda shi ma ya samu wannan falalar ta shahada. To bayan nan, bayan Imamul Hassan ya yi shahada, shikenan ta wuce. Ai kaga sai batun magana jana'iza ko. To kaga anan ma kowa ya bayyanar da kansa, sun ce ba za a binne mata abin da ba ta son shi a cikin ɗakinta ba. Mutane suna fuskantar masu jana'izar Imamul Hassan. A taƙaice dai, hatta gangar jikin Imamul Hassan alaihi salatu wassalam sai da aka yi mata ruwan kifiya. Daga ƙarshe Imamul Hussein ne da kansa ya bada fatawa, saboda abin yayi muni. Kifiyoyi fa sun mammakale inda ka san inda ake ɗauko gawa, to ai ta harbi kaga kifiyoyi sun kakkafe. To an wa Imamul Hassan haka. Daga ƙarshe Imamul Hussein ya bada fatawa, ce kun ga a bari a binne shi a baƙi ko haƙura, aka haƙura.
Abin da zai baka mamaki. To ai tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum menene? Shikenan, kowa ya je ya tarar. Saboda haka al'amarin Imamul Hassan akwai ban tausayi. Kamar yadda na faɗa, Imamul Hassan zai iya ɗaukar dogon zangon zaman maki na zaman juyayinsa wallahi. Da bayani akan su kansu wayannan sahabban nasa, su kuma meye tarihin kowanne, zaka ga zai iya. Kowanne in aka ce da kai wannan fashi, yanzu kamar wannan wanda aka biyo miliyan miliyan dubun nan, idan aka baka labarin gidan da ya fito da aikace aikacensa da irin ma matsalolin ma da ya dinga biyo Imamul Hassan, zaka ce dama yayi kama da haka. Ita kuma ita ma matar, idan aka baka labarin irin zaman da take da Imamul Hassan din, ita ma to za ta iya yin hakan. To kaga, to ka da irin mahaifan nata da ƴar uwar tata, ko ba haka bane? To haka ne. To don haka kamar yadda na faɗa cewa kowa yana da abun koyi, sai ka kalli su wane ne magabatanka, yaya ɗabi'ansu take. Yanzu ita kuma wannan wadda Imamul Husaini ya yi wasiya Imamu Hassan ya wa ɗan uwansa Imamul Husaini ya aure ta, ita ko mai halinta? Kaga duk wannan zaman maki ne wanda ya kamata a ce da lokaci ya zama ana yin zaman juyayin Imamul Hassan aƙalla na kwana 5. Allah ya gafarta zunubanmu, Allah ya zama jibincin al'amarinmu, Allah ya ba mu taimako da lamuni, Allah ya cika mana burinmu, ya ka ba mu kariya a cikin dukkanin ayyukanmu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala ahli baiti at-tayyibin at-tahirin. Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ma salli ala Muhammad wa alihi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa sayalamu allazina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To alhamdulillahi, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'imarsa gare mu da ya raya mu, ya zaɓe mu daga cikin waɗanda muke yin zama irin wannan domin wato nuna juyayi da ta'aziyya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Imam Ali alaihi salatu wassalam da Sayyida Fatima Zahra salamullahi alaiha da Imam Al-Husaini da sauran a'immatul ahlul bait alaihi salatu wassalam a bisa wannan wato qadiyya ta shahadar Imam Hassan Al-Mujtaba alaihi salam, wanda kamar yadda muka sani cewa rana ita war haka muna nan wajen kammala zama na juyayin wato shahadar ɗan uwansa Imam Husaini alaihi salatu wassalam. To yau kuma alhamdulillahi gahi muna yin jaje da ta'aziyya da kuma juyayi na shi kansa Imam Hassan Al-Mujtaba alaihi salatu wassalam, wadda kamar yadda shi Abdullahi Ammi yake magana tun a farko cewa da yawa mutane suna yi mana wato wata rashin fahimta da ma'anar cewa kamar muna fifita al'amarin Imam Hussein alaihi salatu wassalam akan al'amarin Imam Al-Hassan alaihi salatu wassalam. Saboda me? Saboda kamar wai ana yin abubuwa na tunawa da shahadar Imam Husaini, amma yawanci ba a yin abin da ya shafi tunawa da al'amarin shahadar Imam Hassan Al-Mujtaba alaihi salatu wassalam. Alhamdulillahi, bayanin da Malam Abdullahi ya ɗan ƙara ya ɗan fito da abubuwa cewa rashin fahimta ne yasa mutane suke yin wannan. Sannan kuma kamar yadda Malam Taqi yake cewa shi al'amarin Imam Hussein ne kamar wato ambaliyar kogi ne wanda in ya taso sai ya lankwame komai. An fahimta yadda al'amarin Imam Hussein ya faru, to yanayinsa dole ne ya sanya ya zama ya yi kama da kaman ya danne komai, amma ba wai dan ba a wato ƙaddara shi ɗan uwansa Imam Hassan Al-Mustapha alaihi salatu wassalam ne ya sa misali ake ganin kaman ba a yin abin da ya shafi juyayinsa ba. Alal misali, yanzu ba gashi mun zauna muna yin juyayinsa ba misali, kuma duk ɗan Shi'a ya sani cewa idan wannan lokacin ya zo, ko da dai ba a yi zama ɗin ba, ya san wannan ranar ne, wadda ranar 7 ga wannan watan na Safar Allah ta'ala Ya arzuta da wannan matsayi na shahada. Kamar yadda Malam take cewa, Allah ta'ala na faɗi cewa kada wala tahsabanna lazina qutilu fi sabilillahi amwatan. Wani gurin Allah yana cewa la taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatan, kar ku ce ko kuma ku zaci ma wanda aka kashe a tafarkin Allah matacce ne. To idan ordinary mutum iri na, irinka, irinki, idan aka kashe a tafarkin Allah, Allah subhanahu wataala yana gargaɗi da cewa kada a ce shi matacce ne, ko kuma kada ma a zaci shi matacce ne. To ina ga jinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Kuma babu shakka sai ana irin wannan zaman ne za a ji haƙiƙanin irin zaluncin da wannan zuriya ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wato ta fuskanta a bayan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Kamar yadda yanzu mala take karantowa ya cewa ɗaya daga cikin a'imma yana cewa ma minna illa masmumun aw maqtulun, babu wani daga cikin mu face an masa sammu ne, an sa masa guba ya ci ya shahada, ko kuma aka kashe shi. Kaga shi Imam Hassan al-masmum ne ko shi kuma Imamu Husaini al-maqtul ne, an fahimta? To gaba ɗaya ɗaya bayan ɗaya haka babu wanda daga cikin su ba shahada ya ba ta hanyar ko dai sammu ko kuma a kashe shi kisa na gilla. To babu shakka al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba ta yi wa kanta adalci ba, ba wai ba ta yi wa manzon Allah adalci ba, ba ta yi wa kanta adalci ba. Domin ya zo a ruwaya cewa ɗaya daga cikin wato Yahudawa ya taɓa yin tambaya ga wanda yake musulmi ne akan cewa menene yasa wanda suka kashe ɗin nan Imam Hussein alaihi salatu wassalam, wane ne shi, meye nasabarsa zuwa ga manzon Allah? Sai ce jikan manzon, ɗan ƴar manzon Allah ne. Sai wannan bai ya ce Allah ya tsine muku albarka, domin mu da kaman a ce yau za a ce ga jikan Annabi Musa alaihi salatu wassalam, idan bautawa ne ya kama za mu bauta masa, ba wai mu kashe shi ba. Amma dubi irin yadda al'ummar Muhammad Rasulullahi ta wa zuriyar manzon Allah a bayansa. Kuma kamar yadda Malam Abdullahi Ammi yake faɗa, shi fa tarihi maimaita kansa yake, kuma ba zai taɓa gushewa ba ila yawmal qiyamata, haka za ta yi. In ka duba dama yana ɗaya daga cikin haƙiƙanin fahimtar karatu shine ka ringa wato ƙarana tarihi da halin da kake ciki, ka ringa kwatanta tarihi da kuma halin da kake ciki. Kaga dai misali yanzu kwabo da kwabo irin abubuwan da suke faruwa kenan. Dukkanin wani bawan Allah wanda manufarsa shine a tsaye da kalmatin lahi ta zama hiyal uliya, to za a ga cewa an yi taron dangi a gefe guda ana ƙoƙarin kai shi ƙasa da kuma ganin bayansa ta dukkanin wasila mumkina. Kowace irin tafarki da za a iya amfani da shi za a bi, idan ta hanyar yaudara ɗin ne da kuɗi, idan ta hanyar wato ƙarfi ne, ƙarfin mulki da ƙarfin iko da sauransu. Kuma tabbaci haƙiƙa tun mu taƙaita abin da iya lokacin manzon Allah, da zan ce tun daga farkon duniya, amma mu taƙaita abin da lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun daga lokacin manzon Allah har zuwa yanzu, munafukai abu guda ne, kamar yadda muminai abu guda ne. Kuma za a ga cewa yanzu misali abin da yake faruwa contemporary a wannan duniyar a halin yanzu, zaka ce eh lallai dama haka rayuwa take. Alal misali, duk mumini yanzu a wannan rayuwar da muke ciki ko kuma a wannan kwanukan da muke ciki ya san cewa a Iran ita ce take kan tafarkin Imam Hassan Al-Mujtaba alaihi salatu wassalam, kamar yadda Amerika take kan tafarkin Muawiya da Shaiɗan. An fahimta? Dubi inna Muawiya aka ringa yin alƙawari yana runguma hannu biyu. Wani abun mamaki, lallai wanda yake da ilimi ko kuma yake da wata masaniya akan abubuwa, to zaka ga idan ya magana za ga cewa tabbaci hakika za ta kasance. Akwai wani bawan Allah da ya shahara, ya yi suna ƙwarai da gaske wajen warware abubuwan da suke wakana a siyasar duniya. A daidai lokacin nan da wato yaƙi ya yi yaƙi tsakanin Amerika da Iran, har ta kai ga ana so a ƙulla wannan yarjejeniyar, ba wai don su Iran makafi ne ko kuma sun gafala daga makircin wato ainihin Amerika da shaidanun duniya ba, a'a, kawai don su ƙure musu maleji, su ƙure musu, su ƙure su. An fahimta? Ba wai don sun gafala ba ne. Shi yasa ma ko da ake wannan shirya yarjejeniyar da ƙulla sharuɗan da sauransu, su fa ba zama suka yi ba, suna ci gaba da wato istidadi ne.
Kamar yadda Allah ta'ala ke cewa wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Sun koma suna istidadi ne, kuma babu shakka abin da yake faruwa a yanzu bayan wargajewa wannan yarjejeniya ya tabbatar maka da cewa lallai Iran koma ta sake shiryawa. Irin abin da Bahaushe yake cewa ja da baya ga rago ba tsoro ba ne. An fahimta? To sai ya zama a daidai lokacin da ake wannan shirya yarjejeniyar, wannan bawan Allah wanda yake shahararre, wanda ake cewa Bash and Bash, yake cewa wallahi sai Trump ya warware wannan alkawarin. Da yawa mutane suna mamaki saboda ganin yadda ake ganin shi Trump ɗin ya ƙaguma a zo a sa hannu akan wannan yarjejeniyar. Sai mutane suke mamaki, yanzu bata faru ba. To kaga irin abubuwan da Mu'awiya yake kenan. Ya ƙagu ya kasance misali Imam Hassan ya furta wannan sharuɗa ɗin nasa ya karɓa, saboda me? Saboda shi hankoransa ya hau kan wannan me kujerar. To bayan da aka gama sharuɗan, ya tabbata cewa ya hau kan kujerar kuma komai ya zo hannunsa, to sai ya zama ya tara mutane yake gaya musu cewa duk waɗannan sharuɗa ɗin da Hassan ɗan Ali alaihi salam ya kafa ya sharɗanta, to suna ƙarƙashin diga-digina. Wannan alamar mece ce? Munafunci, ko ba haka ba? Dama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa alamatul munafiq salasa, alamun munafiki guda uku ne ko? Iza hadasa kazaba, wa iza wa'ada akhlafa, wa iza tumina khana. Wato idan yayi zance sai ya ƙarya, kuma kowa ya sani cewa Muawiya shahararren maƙaryaci ne. An fahimta? Idan in yi alƙawari sai ya saba, sannan idan aka amince masa ya yi ha'inci. To wannan sai ta tabbata daga ɓangaren Muawiya, ya kasance daman abin da yake so shine ya zama dama ta dawo hannunsa, sai kuma ya baibaye, ya kewaye kansa da ire-irensa munafukai irin su Amr bin al-As da sauran ire-irensa, wayanda su suka yi ta shirya abubuwa na makirci, duk irin su yaƙin Siffin da yaƙin Jamal da sauransu. Duk ire-iren waɗannan su ne suka ƙulla makirce-makircen da ya zama ba a bari tun lokacin ma Imam Ali kenan fa, ba su bari Imam Ali ya zauna lafiya ba, ba su bari ya kasance ya samu nutsuwar da zai tafiyar da abubuwa su wakana yadda ya kamata ba. To kuma haka tarihi ya cika da maimaita kansa. To daga cikin zaluncin da ake wa Imam Hassan alaihi salam shine sai ka ji malami ya buɗe baki ya ce wai Imam Hassan ya fi Imam Ali sanin siyasa da kuma iya gudanar da al'amura. Bayan kuma ainihin kowanne daga cikin imamai ɗin nan, abin da kaga yayi to shine wazifarsa. An fahimta? Abin da kaga shi wannan imamin ya, matakin da kaga ya ɗauka, to shine wazifarsa, ba zai yi abin da yake saɓanin wannan ba. Alal misali, kaga shi Imamu Husaini da ya zama wazifarsa shine ya sadaukar da rayuwarsa domin addinin Allah ya wanzu, sai sadaukar da rayuwar tasa. Amma shi Imamu Hassan wannan shine wazifarsa, kuma ba don ko ba sai domin tseratar da imanin wato kaɗan daga cikin muminan da suka rage a duniya. Domin tun a wannan lokacin gaskiya munafukai su ne ninkin ba ninkin a cikin musulmin duniya. Saboda haka ya zama abin da ya faru ya faru, aka yi amfani da wato ainihin makusanciyarsa wacce ita ce matarsa, ya zama an yi amfani da ƙarfin dukiya aka yaudare ta, aka bata ta aikata abin da ta aikata. Muna fata Allah ta'ala ya la'ance ta da ita da dukkanin waɗanda suke da hannu a cikin shirya wannan makirci, dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ta'ala ya ƙara jaddada rahamarsa ga Imam Hassan al-Mujtaba da dukkanin shuhada'u na a'immatu Ahlul Bait alaihi salatu wassalam da wanda suka biyo bayan su, dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kafin ajiye abin magana, na san ba mamaki Malam Abdullahi zai dan ƙara haske akan wannan abubuwan, amma ina so in dan ƙara janyo hankalinmu akan abin da yake gaba gare mu a yanzu, shine al'amarin tafiya ta takin yawon 40 wanda aka saba yi duk shekara, wanda ranar Litinin an daɗe ana tattaunawa a nan dangane da shirye-shirye da kuma yi wa 'yan uwa bayani akan dukkanin tsare-tsaren da ake kansu. Saboda haka a Rana iya ta yau iwar haka, wato ranar Alhamis mai zuwa, yanzu ana kan hanya, maybe ma an yada zango a masaukin kwana na farko. To saboda kaga duk halin da ake ciki, in Allah ya yarda zuwa ranar Litinin da muke haɗuwa a wannan muhalli ɗin, to ina ganin mu a wannan ranar ne za mu ƙarƙare shirin ƙarshe na dukkanin wanda yake ganin zai tafi a ƙarƙashin tsarin da za a yi, to komai nasa zai kasance tare da mu insha Allah. Kuma ta abin da ya shafi shirye-shirye, mu muna ci gaba da duk shirya dukkanin alƙalman da za a samu nasara daidai gwargwadon irin yanayin da muka samu kan masu ciki insha Allah. Saboda haka da Allah, dangane da abin da ya shafi bada sunaye ɗin nan da kuma bada wannan ɗan abin da aka yanka, to ƴan uwa su himmata fa, kar a ce wai sai an zo nan sannan mutum zai bayar. Ko a cikin gari mutum ya ga wani zai iya bashi, ya ce ya bawa wanda ake bawa, in ji shi. Kuma Malam Abdullahi, alhamdulillah, tunda mutum ne mai tsari, zai ya zo min da takaddun, ya tsara komai da komai ta yadda da mutum ya bayar za a rubuta sunansa kuma rubuta masa adadin abin da ya bayar din insha Allah. Saboda haka muna fata Allah ta'ala ya nuna mana lokacin. Kuma kamar da aka sani cewa dama mun yi magana cewa jiya za mu yi zama na santa, mun ƙara samun haske na bayani akan cewa ba ma sai mun shiga cikin gari ɗin ba. Duk halin da ake ciki, daga nan kawai za mu shiga abun hawa ya kai mu Kwanar Dawaki, mu jira tafiyar ta zo sai mu ɗora gaba. Saboda wannan umarnin aka bayar, duk waɗanda suke hanya su jira a bakin a junction ɗinsu, ya zama an zo an tadda su sai a ɗora gaba ɗaya. Saboda haka wannan shi ma wani ƙarin sauƙi ne gare mu insha Allah. Allah ta'ala ya bamu nasara a cikin dukkanin abubuwan da aka tsara da alfarman manzon Allah. Allah ya sa a fara a cikin nasara, a gama a cikin nasara, ya kare dukkanin matsaloli dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da wannan nake cewa sallallahu ala Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
صل على محمد